Wata aba ce da take wajibin mutum ya kula da ita idan har yana da buƙatar ya amfani kansa a duniya, ya amfani kansa a lahira. Innal amanata tajlibar rizqa wa innal hiyanata, domin ita ha'inci, tajlibul faqara, tana janyo talauci. Kowa kake, kowa kake, idan har ba za ka riƙe amanar da ta zo gabanka ba, ko me ka tara a duniya sunanka talaka, ko me ka tanada sunanka talaka. Domin wannan bakin da ya faɗa baki ne da ba zai taɓa faɗar abin da ba haka yake ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ja mana kunne akan riƙon amana. Ana ganewa? To wannan mu'amala ce wacce take wajibin mu mu karkatar da hankulanmu, mu tsaye da hankalinmu dangane da abin da ya shafi riƙon amana. An gane ko?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barka da algafa.
Yawa.
Assalamu alaikum.
An fahimta? Amanan nan kuma ta aboki ce, ta ɗan uwa ce, ta wace ce, ta auratayya ce, ta menene, duk inda wata mu'amala ta haɗu za ka haɗu da wani, to sai a kula da amanarsa da ya bayar, ko da ta magana ce. To alhamdulillah, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima. Sallallahu ala Muhammad. Alhamdulillah.